Tana magana akan ci baya wanda musulmi suka samu. Me ya kawo wannan ci baya ɗin da ja baya? Don idan muka dubi inda aka fito, za mu ga akwai bambanci da yanzu. Yana daga cikin sabubban ci baya renawa ƙoƙari, ka rena abin da kaka iya yi, ka ɗauke shi ba komi ba har ya sa ya zan ba ka yi ba, saboda kana ganin abin ba zai amfani wani abu ba. Wannan yana daga cikin karantarwar Iblis, rikicin Iblis da yake sanyawa cikin zukatan muminai. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, gakka wulaƙanta komi na alkhairi. In dai abu alkhairi ne, to gakka wulaƙantar da shi, komi zaman shi kaɗan ne, shay'an. Saboda ƙoƙari ɗan kaɗan ne, idan ya yi yawa to amfanin shi zai kasance mai girma. Ƙoƙari kaɗan idan ya yi yawa, amfanin shi zai zama mai girma. Ma'ana, ka yi wannan ɗan ƙoƙari kaɗan, gobe ka yi irin shi, wani ba kai ba ya yi, to waɗannan ƙoƙarin da ake yi idan suka yi yawa, to za su yi babban amfani kuma za su girma. Ana ta ba da misali manya-manyan matsaloli waɗanda ake amfani da dukiya gare su, da kowa zai hidda ɗan kaɗan daga cikin dukiyar shi, sai ka ga cewa babban abu ya zama mai sauƙi. Sai ka ga an yi manya-manyan abubuwa ba tare da wahala ba. Yanzu idan muka tasamma wata matsala ta addini wadda ka buƙatar kuɗi masu yawa, kowa ya yi wa da bai wahala, a ce aƙalla kowa ya ba da ₦20 ga irin yawan da muke da shi, alhamdulillah, za a ga cewa wannan matsalar insha Allah nan take za a shawo kanta. Kowa ya yi ɗan abu ɗan kaɗan, amma kaɗan kaɗan ɗin sun taru sun yi amfani mai yawa, wanda wani mutum guda yana da wuya ya iya yin biyan wannan buƙatar shi kaɗai, amma taron mutane da taron amfanin da suka yi sai ya ainihin biya wannan buƙata. Da muna hawan wannan hanya, da al'amura sun yi mana sauƙi, kuma da mun samu ci gaba ga addininmu. Yana cikin sababban ja baya tunawa da musibin da sun ka samu wasu can baya. Wato yana sa ka ja baya in kana tuna da musibar da ta samu wani. Ai wane ya yi kaza, ga musibar da ta same shi, ya yi wane ya yi kaza, ga musibar da ta same shi, sai ta sa ka ja baya maimakon ka ci gaba. Haka nan daga cikin abin da ke kawo ci baya akwai zargin ɗaiɗaikun musulmi, su rinka zargin ‘yan uwansu, su rinka rashin yin uzuri ga ‘yan uwansu. Wannan yana daga cikin abin da ke ƙara ma jama'a rauni. Ya zama wajibi akan musulmi ya yi hattara daga shigowar yanke ƙamna da ja baya game da tsayuwa da abin da yake da ikon yi. Abin da kake da ikon yi, gakka ja baya, gakka yanke ƙamna, ka yi tsaye bakin gwargwadon halinka na gabatar da alkhairi ga musulmi. Wannan kuma yana ƙarfafuwa musamman ga haƙƙin su masu wa'azi da masu gyara, su ya fi ƙarfi gare su. Wajibi na gare su su yanke su yi yanke ƙamna, su yi taka tsantsan daga shigo yanke ƙamna daga cikin zukatansu ga lokacin da aka ƙi karɓar wa'azinsu. In ka yi wa'azi, ka yi wa'azi, ka yi wa'azi, an ƙi karɓa, to gakkace shi kenan ka yanke ƙamna kuma ka bari. A'a, ka ci gaba da yi. Amsar wa'azin ba daga gare ka ba ne, kai wa'azin a aikinka. Amsar shi ko daga Allah ne.
Shi ka sa a karɓa. Saboda haka duk wajibi ne ga mai wa'azi gayya yanke kamna. In yayi wa'azi, yayi wa'azi, ko shekara nawa yayi yana yi ya ga ba a karɓa ba, to gashi yanke kamna daga karɓar, saboda mai sa a karɓa shine Allah. Ya ci gaba da yi. In dai yana bisa ga hanya ta karantarwa daidai, to ya ci gaba. Don ana samun kuskure ga su masu da'awar, wanda wannan kuskuren yana cikin abin da ka hana ma masu karɓa, masu waɗanda ake kira su karɓi wa'azi daga kuskurensu. Akwai lalacewar zukatan su waɗanda aka yi ma wa'azin, ba su da zukata masu kyau. Ko a yi musu wa'azi ko ga a yi duk ɗaya ba za su karɓa ba, amma kuma yin wa'azin ake yi. Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna khatama Allahu ala qulubihim. Eh, Allah ya riga ya rufe zukatan, matsalar daga zukatan su. Don haka ko an yi wa'azi, ko bisa ga hanyar shari'a an kai wa'azi, ba za su karɓa ba. Akwai kuma rashin karɓar wa'azi daga laihin su masu wa'azi, rashin bin hanya wadda magabata sun kabi da annabawan Allah da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka bi wajen ida saƙon Allah. Rashin bin wannan hanya yana hana karɓar da'awa. Wannan wani aibi ne mai girma. Bagiran da zaka ga shi mai wa'azi buƙatar shi daban, ba ta a karɓi wa'azin a buƙatar shi ba, tashi buƙata daban. Yanzu matsalolin da aka samu, sai wa'azin gaba ɗaya ya zan ba wani wa'azi na aka yi ba da wata manufa mai kyau ba, a'a, manufar ba ta da kyau. Saboda haka sai ya zama wa'azi, abin da an wa'azi yanzu shine talla ayyukan rigarka, tallata aikin riga. Ko wani abin da ya kaso ya gwado aikin riga ta, in mutum ya tafi sai kaga mutum ya tafi ya haɗa ya zo tare da gwamna, an yi mai hoto, ga rigar shi ta mahi rigar gwamna. Gani shi kama wani abin ƙwarai ne. Ai hoton shi tare da wani babban dan siyasa, shi gani ya kai ci gaba ne. Bayan hoton ma ya san haram ne. Wa'azin ya zama maimakon a tallata ma mutane sunnar annabi yadda take kuma yadda ake sa ran su karɓa, to sai ya zama wa'azin ba wani wa'azi ba ne, gwadin aikin riga shine wa'azin, da gwadin babban mota shine wa'azin. Kaga wannan ko matsala ta, duk lokacin da wa'azi ya zama haka nan, to al'amari ya lalace. A kuna so ku gani rigunan ku irin na gwamnoni ko sun yi na gwamnoni? Yanzu ma wasu gwamnoni sun bar ma sa irin waɗannan riguna, sun bar ma malamai masu wa'azi. Daga malami yana wa'azi yana dubin aikin rigar shi. Ba mi yake sa mutane akan shi ba, yake aza mutane akan shi ba, a'a, aikin riga yake kallo. Akwai wani wanda aka kawo Sokoto ya wa'azi, sai da aka ɗinka riga 30, wadda yau in ya hito da wagga bai koma hitowa da ita, gobe ya hito da wata bai koma hitowa da ita, har azumi ya ƙare. 30. Komi 30, wadda duk ya hito da ita yau to ba ya koma hitowa da ita, shi ke. To kaga ba talla addini aka ba, tallar riguna ake, tallar riga ake. Inda duk wa'azi ya zama tallar riga, ai an ci baya. Kaga wannan musiba ce. Aikin mai wa'azi, in dai mai wa'azi ne, to ya iyar da saƙon ubangijin shi, i da saƙon Allah, shi aikin mai wa'azi. Ba bai cikin sharuɗa wato cewa sai ya ga amfanin wa'azin ya bayyana lokacin shi. Ai ba sai lokacin sai wa'azin ya bayyana a lokacin ka ba amfanin shi ba. A'a, ai ku dubi Sheikh Usman bin Fodi, lokacin da suke raye, da rubuce-rubucen da suka yi, da wa'azozin da suka yi, duk in kun duba amfanin su bai bayyana ba kamar yanzu bayan hurcewarsu. Kudu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Ai wa'azi ne bai yi tasiri ba lokacin da yana raye kamar yanzu bayan hurcewar shi. Ka ji Malam Jafar, wa'azozin da ya yi ba su yi tasiri ba, ba su karɓi ga jama'a ba kamar yadda suka karɓi a yanzu. Yanzu kowa yana so ya ji maganar Malam Jafar, ya ji wa'azin shi. To don haka ba daidai ba ne mai wa'azi ya ce sai ya ga amfanin wa'azin shi ya bayyana a lokacin da yake wa'azi. Wani malami yake cewa: alal mar'i an yas'a ila alkhairi juhdahu wa laysa alaihi an tatimma almaqasidu. Yana bisa ga mutum yayi aiki zuwa ga alkhairi bakin ƙoƙarin shi. Ba wajibi na ba sai manufa ta cika sadda yana raye ba, ba sai manufar ta cika ba. A'a, aiki dai ka yi, cikan manufa aikin Allah ne. Kai ma abin da ya fi wannan babban abu, wato zancen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce an gitta mini al'ummomi. Hadisi ne da Bukhari da Muslim suka ruwaito. Ya ce an gitta mini al'ummomi, ya ga wannan al'umma, ya ga wannan al'umma, ya ga wannan al'umma. Ya ce sai ni ga wani annabi yana tare da 'yan jama'a 'yan kaɗan ne cikin annabawan da aka gwada mai da al'ummarsu. Ya ga wani annabi yana da jama'ar da ba su kai 10 ba. Ar-rahad. Ku ji don rayuwar da annabi ya yi wa'azi, kuma kun san babu mai hikima wa'azi wanda ya kai ga annabi ko? Kowane annabi ne ko cikin annabawa dai. Duk wani malami ba zai kai hikima wa'azin annabi ba. To ya yi wa'azin ya gama, kuma ya bar duniya, amma bai samu mutanen da suka karɓa sun kai 10 ba. Wani annabi yana tare da mutum ɗaya, mutum ɗaya ya karɓa mai, wani mutum biyu ya samu suna karɓa mai. Da annabi ya ce kai na gama wani annabin da shi kaɗai yake bai samu kowa ba har ya gama zama ne na duniya. Bai samu kowa ba. Ashe kaga karɓa wa'azi ba aikin ka ba ne mai wa'azi, yin wa'azi shi a aikin ka, ba sa a karɓa ba, ba ka sa a karɓa. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha huwa a'lam bil muhtadin. Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafara fa yu'adhibuhu Allahu al-'azab al-akbar. Annabi kanshi aka ce ba ku tilasta su ake yi ba, ba yake annabi ya tilasta mutane sai sun zo ga gaskiya ba. Iyaka ta wa ma alar rasul illa al-balagul mubin. Ba abin da a bisa ga manzo illa yi da sako. Don haka yi da sako shi a aikin mai wa'azi. An karɓa ba a karɓa ba, to karɓa ba aikin shi ba ne. Bai iya shiryar da kowa, ko annabin shugaban masu wa'azin gaba ɗaya. Allah ya ce mai innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka shirya da wanda yake so, Allah shi ke shirya da wanda ya ga dama. Yan uwa musulmi, idan har da'awar annabi ta kasance ba a karɓa mata, annabi ya da'awa duniya ya zai ya gama zama ne ba wanda ya karɓa mai, to me za ku ce ina matsayin annabi da matsayin wani mai wa'azi, ina ake haɗa su? Akwai wani mai wa'azi da aka haɗawa da annabi? In dai annabi yana zama rayuwar shi ta duniya bai da komai in ba wa'azi ba, yayi wa'azin, yayi wa'azin duniya har rayuwar shi ta ƙare ya koma bai samu kowa ba. To me za ka ce ga wani mai wa'azi kenan don yayi wa'azi an ki karɓa? Don yayi wa'azi an ki karɓa. Ba aibi ne ga mai wa'azin a ki karɓar wa'azin shi ba, kuma ba rage darajar mai wa'azin na yayi wa'azi ba a karɓa ba, kuma ba rage ladar shi yake yi ba. Shi dai yayi, to yayi aikin shi wanda aka aza mai. Shi ko Allah shi bar Allah da nashi aiki, in ya ga dama ya shirya da waɗanda ya ga dama shiryarwa. Bayan Allah, gyara, wa'azi da lurarsuwa da kira dole ne ya kasance ana amfani da nassosi ingantattu. Illa abin da ya kamata mai wa'azi ya kiyaye da shi kenan, hanyar shi ta kira da mi yake amfani, ya kasance yana amfani da nassosi ingantacci, ma'ana Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi ingantattu. Ya zan shine tushe, shine madogarar wa'azin shi. Duk abin da zai ce a yi, to ya kafa dalili da ayar Qur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce. Duk abin da zai ce a bari, To ya kafa dalili da ayar Alƙur'ani ko hadisin Annabi ingantacce, ya zan shi an madogarar da awashi. Kuma wajibi ne yin taka tsantsan daga ƙirƙirar bidi'o'i waɗanda aka ƙirƙirowa da kyautatar da wasu hanyoyi na da'awa waɗanda babu hujja a kansu. Don mahihicin karantarwa ita ce karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mahi sharrin al'amura su ne abubuwan da an ka haddasa. Don haka hanyar da'awa ita ma dole ta kasance bisa ga Alƙur'ani da hadisi. Babu wata hanya wadda za a ƙirƙiro ta da'awa in ba hanyar Alƙur'ani da hadisi ba. Da abin da ake ƙirƙirowa ya zama alkhairi, da sun riga mu zuwa gare shi magabatanmu, da sahabban Annabi su ne za su riga mu zuwa ga aikata shi. Magabata su za su riga. Duk abin da kaga an kirkiro in dai a cikin addini na, to ba alkhairi ba ne, da alkhairi ne da magabata sun riga. Ya zama wajibi akan mai da'awa ya zama bisa ga ilimi ingantacce, ya zama bisa ga manhaji wanda yake tserarre, wanda ke lamunce mishi bayan samun muwafaka daga Allah. Wato akwai babban abin da ke lamunce mishi da'awar shi ta zama ingantatta, shine neman ilimi. In ka samu muwafaka daga Allah wadda ka sa a karɓi wa'azinka, to kuma ya kasance kana bisa ga hanyar neman ilimi, kana hujja da duk abin da zaka ce mutane da hujja da ilimi. Ilimi ko an sani babu abin da ilimi bayan Allah ya ce, manzo Allah ya ce, su a ilimi. To ya kasance kana bisa ga ilimi wanda kake aza mutane akan shi. Da karatun tarihin magabata yana daga cikin abin da ke gyara da'awan mai da'awa, ya karanta tarihin magabata, ya karanta abin da ya faru ga magabatan da suka gabace shi, ya karanta irin wahalolin da masu da'awa na gabanin suka yi. Yanzu duk mutumin da ya karanci tarihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ai yau duk wata wahala da an ka bashi ga wa'azi ganin yake ba ai komi ba. In dai wahala ce an ka bashi akan hanyar da'awar shi, to gani yake ba ai komi ba. Don duk tsalmi da cin zarafi da ƙaryayye da ƙazufa waɗanda aka yi mai da'awa, ba wanda ba a wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba, ba wanda ba a yi ma Muhammad ibn Abdul Wahhab ba, duk an yi masu. Ga ma Nasiruddin Al-Albani na shekaran jiya, shi ma ba abin da ba a ce game da shi ba, ƙaryayyaki an yi mashi. In kuna karanta tarihin Nasiruddin Al-Albani, ku duka ƙaryayen da an kai mai. To in kana karatun tarihin magabata waɗanda suka sha wahala, ka ji Ahmad ibn Hanbal, irin wahalar da aka bashi akan abu guda, wai sai ya yarda da Alƙur'ani halitta Allah ne, ba sifa Allah ba ne, ba magana Allah ba. Yayi tsayi ne ko duk wahalar da aka bashi aka bashi. Don haka wahala ba ta juyar da mai wa'azi. Wahala ba ta juyar da mai wa'azi daga gaskiya, in dai shi mai wa'azin ne, in dai manufa ta yi wa'azin, to wata wahala da za a bashi ba ta juyar da shi daga wannan wa'azin da yake yi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kun san abin da yasa aka bashi wahala har cikin rijiya ya zama gidan yari aka tsare shi, kuma can ya mutu. Wai akan fatawa guda fa, wai ya ce saki uku lokaci guda ana mai da su saki guda. Ashe abin da yasa yanzu in mun ka waɗi ba a yi mana komi, mun riga mun sha lalai, sun gyara hanyar, masu shan wahalolin sun riga sun sha, yanzu lalai mun ka isko. Yanzu lahiya lau, in mutum an kashe mai aure, ku tai wurin lukuwa. Mallam, saki uku ne matata lokaci guda, sai in ce akwai auren ka, saki guda ne. Shi na fa an ka tsare Ibn Taymiyyah gidan yari akan shekaru masu yawa. To da'awa magabatanmu, in muka karanci tarihinsu, sun sha wahaloli. Duk waɗanga abubuwa da muka faɗi a kwashe lahiya, kai cewa ma ba a kiran shehu nan Sokoto ya zama bai faɗuwa. A ce ba a kiran shehu ba nan Sokoto ya zama bai faɗuwa. Yanzu ko kan wuri kana taya ka ce ba a kiran shehu, Allah ake kira. Ka gani, magabata sun kwashi wahalolin da suka sha har abin ya yi sauƙi a yanzu.
Don haka karatun tarihin magabata game da wahalolin da sun ka sha game da da'awa yana cikin abin da ka taimaka ma mallami mai da'awa ya iya tsayawa akan da'awan nan daren daƙam, komi za a yi mishi yana nan tsaye. Don magabata sun sha wahalolin da suka fi nashi, sun gamu da musibobi iri-iri daga makiyan addini. Kazu su Imam Maliki sun sha irin waɗannan wahalolin, sun sha wahaloli. Haka nan kuma zama da mallamai yana daga cikin abin da ke taimaka ma mallami mai da'awa ya rinka tambayar su abin da ya rikitar da shi, matsala kaza mai a hukuncinta, wanda yake magabaci gare shi ga ilimi sai shi mai bayaninta, kame ya mutane bayaninta. To wannan yana daga cikin abin da ke gyara al'amarin wato mai wa'azi da kuma wa'azi ne, ya gyara al'amarin shi, ya gyara al'amarin da'awar shi. Don haka muna roƙon Allah ya sanya mu mu zama mabuɗai na alkhairi, kuma ya sanya mu mu zama makullai na sharri. Allah ka gyara wato halayen musulmi baki ɗaya, kuma Allah ka gyara jagororin musulmi, Allah ka gyara halayensu, ka aza su bisa ga abin da zai yi amfani gare su da su da jama'arsu. Shugabanninmu Allah ka taimake su, Allah ka riƙa hannunsu, duk abin da za su yi ka sa ya zama mai amfani ne gare mu da su, kuma ya zama mai amfani ga addininmu. A ƙoƙarin da suka yi game da ƙoƙari ga ayyukan addini, muna roƙonka Allah kai da ka taimako, muna roƙonka Allah ka taimaka masu, Allah ka taimake su. Ƙoƙarin da suka yi game da shayo kan matsaloli na rikita da wahalolin rayuwa, Allah muna roƙonka Allah ka taimake su, Allah ka ƙara taimakon su, Allah ka buɗa musu ƙirzansu yadda gaskiya ko ina ta hito za ta shiga cikin zukatansu, kuma ka ba su ikon yin aiki da ita. Inda suke da kurakurai, Allah muna roƙonka Allah ka gyara kurakuransu, ka aza su bisa ga hanya daidaitatta. A wani yake kira na mutumin Mada can cikin Zamfara, ya ce an samu sa'ar barayi a Mada, an kashe su da yawa. Kun ga wannan bushara ce. Wani yake faɗa mai haka, Allah ya sa ya zan gaskiya ne. Ya ce lalle tabbas an kashe su da yawa, an kashe su, kuma duk inda suke muna roƙonka Allah ka ba da sa'a su, Allah ka ba da sa'a su, Allah ka sa ƙasar mu ta zauna lafiya, Allah ka sa jihar mu ta zauna lafiya, Allah ka sa garuruwan mu su zauna lafiya. Ƙasaisan mu gaba ɗai, ba na Najeriya ba, duk ƙasaisan mu waɗanda musulunci yake cikin su, Allah muna roƙonka Allah ka ba mu zama lafiya. Musibobi da suke yawo cikin su Allah ka kare mu, ka kare su waɗanda suke cikin matsalolin. Allah ka ba mu sauƙin al'amuran mu na duniya da na lahira. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن من أسباب التقاعس احتقار الجهد إن كان يسيرا، وهذا من تلبيس إبليس اللعين، فلا تحقرن من المعروف شيئا. إخوة الإسلام، الجهود اليسيرة إذا تكاثرت كان عظيمة النفع والأثر. ومن أسباب التقاعس أيضا ذكر مصاب الأمة والتسريب على أفرادها، وهذا مما يزيد المجتمع وهنا على وهن. على المسلم أن يحذر من دخول اليأس والتقاعس عن القيام بما يستطيعه من تقديم الخير للمسلمين، ويتأكد هذا في حق الدعاة والمصلحين، فعليهم أن يحذروا من دخول اليأس إلى قلوبهم في حالة عدم قبول دعوتهم. فوظيفة الداعية أن يبلغ رسالة ربه، وليس من شروط ذلك أن يرى ثمارها. على المرء أن يسعى إلى الخير جهده، وليس عليه أن تتم المقاصد. وخير من هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم: عرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه الرهط، والنبي ومعه الرجل والرجلان، والنبي وليس معه أحد. أخرجه الشيخان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن كانت دعوة النبي قد لا يستجيب لها أحد، فأين مقام النبي من مقام الداعية؟ عباد الله، إن الإصلاح لا بد أن يكون منطلقا من النصوص الصحيحة، أعني من الكتاب والسنة الصحيحة. وفي المقابل الحذر من ابتداء واستحسان طرق دعوة ما أنزل الله بها من سلطان، فخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة. ولو كان ما يبتدأ خيرا لسبقونا إليه. بكل حال، فعلى الداعية أن يكون على علم صحيح ومنهج سليم، والذي يضمن ذلك له بعد توفيق الله تعالى طلب العلم وقراءة سير السلف ومجالسة العلماء وسؤالهم عما يشكل عليه. فبذا وذاك يصلح أمره وأمر دعوته. نسأل الله تعالى أن يجعلنا جميعا مفاتيح للخير ومغاليق للشر. اللهم اصلح أحوال المسلمين وارزقهم البصيرة فيما يصلح شؤونهم. اللهم اجعلنا ممن يعمل للإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلوا يرحمكم الله.